Bayan fitar da matsaya da ƙungiyar ECOWAS, wato ƙungiya mai raya tattalin arzikin yammacin Afirka, ta fitar a taron da ta gudanar a Accra, Ghana na kwanaki 2, a inda ta sanar da cewa za ta tura dakaru jamhuriyar ta Nijar, kuma duk ƙasashen da suka halarci wannan taron sun goyi bayan tura dakaru wato ta jamhuriyar ta Nijar. Bayan zantawa da manema labarai bayan gabatar da taron da suka gudanar a Accra, Ghana, sun ce ba za su sanar da ainihin lokacin da za su tura dakarun jamhuriyar ta Nijar ba saboda dalilai na tsaro. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoton da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa bayan fitar wannan rahoto na ƙungiyar ECOWAS na sanar da tura dakaru jamhuriyar ta Nijar, yanzu haka Mali da Burkina Faso sun aika wa Nijar jiragen yaƙi. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoton. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali kuma gyara zama tsaf don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Ƙasashen Mali da Burkina Faso sun aika wa Nijar jiragen yaƙi ɗaiɗai don nuna goyon bayansu ga sojojin mulkin ƙasar da suka yi juyin mulki a watan Yuli. Wani rahoto da kafar talabijin ɗin wato RTN ta gwamnatin ƙasar ta yaɗa ranar Juma'a ya ce ƙasashen biyu sun fara aika ko kuma ƙasashen biyu sun fara cika alkawarin da suka ɗauka da taimakawa Nijar don kare kanta daga harin da ECOWAS ke shirin kai mata don dawo da mulkin farar hula a jamhuriyar ta Nijar. Mali da Burkina Faso sun fara ɗaukar matakan cika alkawari ta hanyar aiko da jirage don kare duk wani hari a kan Nijar, in ji rahoton. An bayyana cewa jiragen da Mali da Burkina Faso za su aika wa Nijar ƙirar Super Tucano ne. Sannan kuma a jiya Juma'a, hafsoshin tsaro na ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka wato ECOWAS suka ce sun saka ranar da za su afka wa Nijar don mayar da shugaba Muhammadu Bazoum kan mulki. Sai dai sun ce ba za su faɗi ranar ba, kuma za a ci gaba da yunƙurin shawo kan lamarin ta hanyar diflomasiya. A dai taron da suka gudanar wato jiya Juma'a, manyan hafsoshin tsaron ƙungiyar raya tattalin arzikin yammacin Afirka wato ECOWAS sun ce hafsoshin tsaron ƙungiyar sun yanke shawara akan ranar da za su tura dakarun kota kwana zuwa jamhuriyar ta Nijar bayan wani taron kwana 2 da suka yi a Accra, babban birnin Ghana. Mun shirya shiga a duk lokacin da aka bamu umarni, a cewar jami'in. Wato a cewar jami'an, ECOWAS ta cimma wannan matsaya ne bayan abin da suka bayyana da kafiya ko taurin kan shugabannin mulkin soja da kuma tarnaƙi da suke ta kawowa a hanyar cimma sulhu game da wannan rikici. Da yake jawabi ga kafofin yaɗa labarai bayan taron manyan hafsoshin, kwamishinan ECOWAS kan harkokin siyasa wato Ambasada Abdel Fatau Musa ya ce ba za su bayyana ranar da suka sanya ba saboda dalilai na dabarun aikin soji. Sai dai ya ce duk mambobin ƙungiyar tara da suka halarci taron za su ba da gudunmawar dakaru da kayan aikin don shiga jamhuriyar ta Nijar. Haka zalika sun yi la'akari da illolin tsaro da na jin ƙan wato ɗan adam wajen mai yiwuwa matakin amfani da ƙarfin sojan zai janyo. Sai dai ECOWAS ta ce har yanzu ƙofar tattaunawa a buɗe take don warware rikicin ta hanyar lumana, kuma za ta aika wani ayarin shiga tsakani zuwa Nijar nan da 'yan kwanaki. Wasu hafsoshin soji ne suka hamɓarar da shugaba Bazoum a Nijar a ranar 26 ga watan Yuli, kuma suka yi biris da kiraye-kirayen Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyar ECOWAS da sauran ƙasashen yamma na su mayar da shi kan mulki. Lamarin dai ya harzuka ƙungiyar ECOWAS, wanda ta ba da umarnin cewa rundunar ta ko ta kwana ta ɗaura ɗamarar yaƙi. Manyan hafsoshin tsaron dai sun kuma ƙi yin bayani kan yadda za su tura dakarun da kuma sauran muhimman bayanai game da tsare-tsaren matakin sojin. Ƙungiyar ECOWAS dai na neman lallai a gaggauta sakin hamɓararren shugaban ƙasar da iyalinsa da kuma jami'an gwamnatinsa. Janar Abdurrahmani Tchiani ya ƙwace iko ne a cikin watan jiya a wani juyin mulkin da ba a zubar da jini ba. Nijar, ƙasa mai arzikin uranium, na ɗaya daga cikin ƙasashe mafi talauci a duniya.
Kuma tana fama da wani mummunan rikicin 'yan tada ƙayar baya. Ƙarshen rahoton namu kenan, amma mai kallo da sauraron mu za ka iya ajiye ra'ayinka a dandalin comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin giza ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu, kuma mun gode bisa.